شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بكين ذاك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau muna rana ta huɗu cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda muke ƙoƙarin fassara wasu daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin littafinsa mai tsarki. Muna cikin sura ta uku, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun karanta aya ta 14, amma muka ce yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala idan mun dawo za mu ci gaba daga kanta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkan wannan wata, ya ba mu albarkan littafinsa mai tsarki da aka saukar da shi cikin wannan wata mai alfarma. A akarmakullahu, zuyina linnasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan ita ce aya ta 14 cikin Suratu Ali Imran. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana hali na Yahudu da yanda suka kasance, wannan baya shiga jiki kawai kamar yadda bakin hali na Yahudu da yanda suka kasance da irin ɗabi'unsu, sannan kuma ya gaya mana halin muminai da yanda ya kamata su kasance. A wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo mana waɗansu abubuwa waɗanda dukkan 'yan adam da waɗannan abubuwan wato za ka samu shaiɗan yake ruɗansu. Abubuwa ne masu kyau idan an nufaci Allah Tabaraka wa ta'ala da su, amma sukan zamanto kuma tarakuna na shaiɗan da yakan iya kama zuciyar masu imani. In kuma Allah ya kaddara halaka a kansu kuma sai ka ga an halaka dan su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zuyyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu sha'awati, so irin na sha'awa, minan nisa'i, zaka ga mutane suna son mata, wal banina, suna son ‘ya'ya, wal qanatiril muqantarati, suna son dukiya wacce aka tara ta. Dukkan wannan zaka ga muna son matan da ‘ya'yan da kuma dukiya, dukkan mu muna so. Sannan dukiyan nan minan zahabi, zaka samu ko na zinare, wal fiddati, ko azurfa, saboda a wannan lokacin azurfa da zinare su ne kuɗi.
Wal khailil musawwamati, da dawaki waɗanda aka horar da su, waɗanda suke ƙosassun dawaki waɗanda aka yi musu alama, saboda a wancan lokacin dawaki a wannan lokacin su ne cikakkun abin hawa. Mu kuma yanzu alkhailul musawwamati a zamanin mu yanzu dawaki ne ko jifa-jifai? Zaka ga jifa-jifai ne da jiragen sama. To su ne alkhailul musawwama yanzu mu a zamanin mu. Da ga in ka zo kace alkhailul musawwama yanzu anan, tare da cewa a yanzu ma ana samun dawaki din masu nagarta wanda zaka ji akwai dawaki na miliyoyi sosai ana samun su, zaka gan su a duniya ana kiwata su. To amma yanzu babban alkhailul musawwama abinda mutum zai alfahari da shi, a ce gashi yana da private jet, gashi yana da wasu irin manya-manyan motoci, su Lamborghini ake cewa, su Prado, su wacce tsiya, duk dai ga su nan. To waɗannan su ne alkhailul musawwama. Zaka ga kowannen mu yana son irin waɗannan, ta yadda zaka ga musamman yan uwanmu matasa an zauna a bakin titi, in an ga wata mai zafi ta wuce, za ga ana ta wannan. To alkhailul musawwama kenan, saboda ana so. Wal an'am, zaka samu muna son dabbobi. Mutum ya samu hali zaka samu yayi, za a ce maka ai wannan yanzu kaga da an san sha Fulani su suke kiwon shanu, zaka ji ba Fulatani da garki, amma yanzu zaka samu mafi aksarin shanu yanzu inda zaka gansu a cikin gari na masu kuɗi ne kawai. Fulanin an ɗauko su ne suna kiwata su, amma shanun na masu hali ne mafi aksari. Ba wai Fulanin ba su da shi ba, amma masu hali sun fi yawa a wannan. Sannan wal harf, zaka ga ana samun gonaki. Yanzu kana neman gonaki, suwaye suke da gonaki manya-manya? Zaka samu masu hali 'yan birni ne. Su ne zaka ji mutum ɗaya yana shuka buhu dubu kaza, buhu dubu kaza. Kai ka san ba ya shuka don ya ci bane, ya shuka ne don amfani. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. To duk wannan abin da mata da 'ya'ya da dukiyan da azurfan da zinaran da kuma dawakin da motocin da dabbobin da gonakin, duka wannan abubuwa ne na jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kyakkyawan makoma, in kana neman abu mai kyau, kyakkyawan makoma, to yana gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana in ka bi Allah tabaraka wa ta'ala, akwai Allah zai baka dukkan abubuwan da ya fi waɗannan. Musamman kaga an ce azabu wal fidda. A da, a zamanin da, kun san babu kuɗi. Su wannan takaddun kuɗi da kuke ganin su yanzu da muke amfani da su, ba su ne asalin kuɗi ba, wakilan kuɗi ne. Ba su ne kuɗi ba, wakilan kuɗi ne. Wannan takarda misali yanzu mun kuɗin ma Najeriya, babban kuɗi ka ce ka riƙe ₦1,000. To wannan 1,000n tana maka representing ɗin wani kima na zinare a bankin duniya. Ma'ana kana da wani kiman zinare a cikin banki, to sai aka baka wannan takaddan tana representing ɗin wannan kiman saboda an ajiye maka. Domin abin da yake faruwa farkon da lokacin azzamanul bida'iyya, sai ya zamana mutane da suka rasa yadda za su yi, zinare da azurfa su ne kuɗi. Amma in ka tattaro zinarenka, ka tattaro zinarenka, za ka je gari, sai ka je ka bada zinare sai a baka dabba, ko ka bada zinare a baka abinci, ko ka bada zinare a baka wani abu. Sai ya zamana ana tsare mutane, ana musu fashi. To shikenan sai aka kirkiro da system na banki. Sai a ce to yanzu a nan anguwan, misali nan anguwan, sai mu ce gashi cikin nan wani gida ne mun yi shi, za mu samu wasu garada katin katin manya masu ƙarfi, ka kawo zinaranka da azurfanka, za mu ajiye maka, za mu rubuta maka a sakku. A sakku shine kamar wani contract check kenan da turanci. Za mu ce kana da zinare mai kiman nauyi kaza a gurinmu. Don haka sai wannan takaddan sai ya zamana shine yake representing din mai zinaran ka da yake hannunmu. To da aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba, sai ya zamana duk kuɗin duniya gaba ɗaya yana ɗaure da zinare. Idan ka zo dukkan kuɗaɗen duniya da kuka gani na ƙasashe, kuɗin su yana ɗaure da zinare. Ma'ana takaddan kuɗi ɗaya yana nuna maka nauyin kiman zinare da kake da ajiye da shi a banki, amma ba shine asalin zinare ba. To sai da aka zo yaƙin duniya na biyu, sai aka samu shegiyar ƙasa Amurka. Shikenan sai ta zo, sai ta, saboda a lokacin ta shiga ta samu an kashe Hitler, sai ta ce to wa ƙasashen duniya, ina so zan raba alaka tsakanin dala da zinari. Amma da duk kuɗin duniya ɗaure yake da zinari, kuma har yanzu Amerika sai ta raba alaka tsakanin dala da zinari, sai zama na dala shi kaɗai ne kuɗin da baya ƙarƙashin zinari. Don haka yanzu dala zaka ga an ce maka a kuɗin ƙasa kaza ya fi dala, duk hauka ne. Duk wannan abin da ake da kuke gani, kuɗin duniya gaba ɗaya yanzu yana ɗaure da dala ne. In dala ya karye, to gaba ɗaya kowane kuɗi ma zai rushe gaba ɗaya. A yanzu shi dala ba kamar sauran kuɗaɗe ba ne. Da haka sai ya zama na zinare, in dai kana neman zinare, sai dai ka je ka gan shi a irin banki, duwatsu da sauransu. An daina mu'amala da shi, sai dai takardun kuɗi su zamanto suna representing ɗin zinare.
To sai yasa zinare kuma anan da Allah tabaraka wa ta'ala ya kira shi da azzabu wal fidda. Kun san me yasa aka kira zinare da azzabu? Daga an samo shi ne daga azzihabu, tafiya. Ma'ana kar ka sa ranka a zinare kullun ni ina, saboda azzahabu min azzihabi, wata rana zai tafi. Alfiddatu min al-infidadi, wata rana za ta tarwatse, za ta rabu da kai. To sai sa ake kiran zinare da azurfa alfidda. To waɗannan abubuwan haka aka ƙawata wa mutane. To a ciki abu na farko da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an ƙawata wa mutane an-nisa'u. Allah sai ya ce zuyina lin-nasi hubbu shawati minan nisa'i. Kun ga mata, mata da kuke ganin su, mafi aksarin wanda suka halaka, mafi aksarin wanda suka halaka sun halaka ne saboda mata, sun halaka ne saboda mata. Hatta annabawa za ka samu waɗansu abubuwan kamar Annabi Yusuf. Kun gani Annabi Yusuf yadda Zulaika ta dinga binsa, ta dinga binsa, ta dinga binsa, da ba dan Allah ya kuɓutar da shi ba da sai ta sashi a cikin wani irin yanayi. Amma tare da haka Annabi Yusuf akan mace sai da ya yi shekara 7 a gidan prison, saboda mata suna da hatsari. To su mata idan an bi hanyar da Allah ya dace da su za su zamanto ana son su, ana ƙaunar su, domin manzo Allah ya ce shi ma yana son su. In kuma ya zama na cewa ba a bi hanyar Allah da su ba, sai ka ga an neme su ta hanyar da bata dace ba. Sai sa manzo Allah yake faɗa a hadisi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarra alar rijali minan nisa'i. Manzo Allah ya ce a baya na ban bar wata fitina da take cutar da maza ba minan nisa'i irin mata, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai al-Imam Ibn Kasir yake cewa fa idza kana al-qasdu bihinna al-ifaf wa kasratul auladi. Amma in nufin mutum ya auri mata domin ya kame kar yayi zina, wa kasratul auladi, ya samar da 'ya'ya masu yawa, saboda musulunci yana son a samar da 'ya'ya masu yawa, fa hadha madlubun marghubun fi, wannan ana kwaɗayin sa, ana neman haka. Yace kaman yadda hadisai suka zo cewa suna kwadaitarwa mu yi aure, mu yi aure. Manzo Allah yana gaya wa matasa, ya mashar shababi, ya ku taron matasa, manista da abin kumul ba'a, wanda ya samu dama falyatazawwaje, ya aure, fa innahu aghaddu lil basari, domin aure ne zai rufe masa idansa, ba zai dinga kallon haramun ba, wa ahsana lil farji, kuma aure ne zai kiyaye masa al'auransa, ba zai je fada zina ba. Amma yanzu zaka ga matasa an zauna da yamma fa sai ka rasa me zai yi, kawai ya ci wanka sai ya fito bakin titi, shi da kansa wannan, amma yar gidan su wance ne ko yayi ta leƙe leƙe. Kai aure mana. Kuma abin takaici zaka ga wannan matashin akwai a wayar hannunsa sai kaga ya riƙe waya kusan ta 200,000, wayar 200,000, kuma kana baran zaka kana cewa kai ba har yanzu baka samu kuɗin aure ba, sai na yi gida, sai na yi mota, sai ka mutu baka yi ko ɗaya ba, ba gidan, ba motan, ba auren. Wanda ma ka samu kai auren. Da aka da Allah matasa a daure a aure. Aure yana sa mutum ya samu nutsuwar hankali. Akwai wani hadisi duk da akwai magana a kansa, manzo Allah yana cewa, wato yana cewa shirarukum uzzabukum. Amma Allah ya sa aran mana da aure, ayi haƙuri. Shirarukum uzzabukum, masharrantan cikin ku, inji manzo Allah ya ce gwagwaran cikin ku. Wa arazilu mautakum, makaskantan mamatan ku. In ka je kabari cikin makabarta kana son a nuna maka kabarin makaskantan mutane, uzzabukum shine kabarurrukan goraye. Wata mata nan ta a nan Bauchi take, aka je wani matashi ya rasu, ta zo ta ce ina 'ya'yansa, Allah ya ji kansa. Aka ce ai bai aure ba. Ta ce madalla, Allah ya ƙara. To kun zo kun bar musu 'ya'yansa a bakin titi suna kwanci, sai dai ku fito lokacin zafi yanzu. Ana zuwa an ce lokacin zafi yayi, zaka je bakin titi ka ga matasa a shishin fada tabarma ana kwance. Kai ka san an shiga larura, an shiga larura. Da Allah ku yi aure, a cire buri. Su mata su rage buri cewan sai na samu mai gida, sai na samu mai mota, sai na samu mai aiki. Ki yi haƙuri. Wannan akwatunan da yake razana mutane a rage duka, a daina yi. Ya zama na an ba da sadaki dai wanda musulunci ya yarda da shi, a samu a yi aure. Amma yanzu an taso daga secondary school kana kallon jawin a ce maka ga matasa ga mata, ka ce to wannan me suke ba su aure juna ba? Abin da abin mamaki. Arazilu mautakum, manzo Allah ya ce makaskantan mamatan ku uzzabukum. Da haka annabi ya ce ya ku matasa ku yi aure. Matasa uku sun zo gurin annabi. Ɗaya ya ce wallahi ni kan tun da annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin sunnar manzo Allah, ya ce daga yau ba zan yi aure ba a rayuwa na har abada, zan tsaya ne kawai in yi ta ibada. Ɗaya kuma ya ce ni kuma zan yi ta yin azumi har abada, har zuwa kan na uku. Manzo Allah ya zo ya ce musu a'a, ya ce ni ne na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin waye Allah, amma ina azumi yau gobe in karya, in dai ba Ramadana ba ne ta zo, in yi in huta, in yi in huta. Sannan ina aure, ga mata na nan duk kuna ganin su. Famar ragiba an sunnati fa laysa minni.
Wanda baya tare da sunna na yin aure baya tare da ni. Da haka matasa a daure a yi aure, wallahi akwai alkhairi. Shi zaka ga kofofin alkhairi suna ta buɗe maka iri iri. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a nan, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato famar ragiba an sunnati, duk wanda ya ce baya tare da sunna na falaisa minni. Ya zo cikin sunan na Ibnu Majah. Wannan sunan na Ibnu Majah din yake cewa an samu hadisi daga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ya zo cikin sunan na Ibnu Majah daga sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya ce manzo Allah ya ce la tazawwajun nisa li husnihinna. Manzo Allah ya ce to ga sharadi in zaka yi auren kuma annabi sai baka shawara, ba haka kawai zaka je. Kun san a komai Allah yana baka zaɓi, amma akwai abubuwan da Allah baya baka zaɓi a kansu. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala akwai wanda Allah ya bashi zaɓin iyaye, ya ce ka zaɓi babanka, ka zaɓi mamanka, su kake so su zama babanka da mamanka. Kaga ba baka wannan zaɓin ba. Dan da an bamu wannan zaɓin, wani mu ya ga dama sai ya ce to ni dai ina son babana ya zama to Alhaji Abdul Samad Buwa dan Sheikh Isiyaka. Wani kuma ya ce Allah zaɓa min Dangote. Wasu ma an ce musu ba musulmai ba ma su ce a ga Elon Musk, shugaban mai kuɗin da shugaban masu kuɗin duniya. To duk Allah bai yi wannan ba, Allah sai ya zaɓa maka iyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa maka ƴaƴa da zaka haifa. Baka da iko ka ce ƴaƴan da zan haifa kaza nake so in haifa, Allah ne yake zaɓa maka. Amma wani babban zaɓi shi kuma sai Allah ya ɗora shi a hannunka, zaɓin mace. Zaɓin mace sai Allah ya baka, kai zaka zaɓa. Sai Allah ya ce fankihu ma ɗabalakum minan nisa'i, ku auri abin da kuke so daga mata. Wani zaka samu fara yake so, je ka aura. Wani baka yake so, je ka aura. Wani doguwa yake so, je ka aura. Akwai wani gajera yake so, Allah ya ce ka je ma ɗabalakum, sai aka baka zaɓi. To a wajen zaɓi in tabihu, babban zaɓin da zaka yi a rayuwanka bayan zaɓin Allah da manzan Allah, babu zaɓin da ya kai mace. In ka sake ka zaɓo macen da bata dace da rayuwarka ba, ita jahannamar duniya ce, za ta ƙona ka. Sai manzo Allah ya baka zaɓi a hadisin sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce la tuzawwaju nisaa li husnihinna, kar ku yadda ku auri mata saboda kyau. Ai wannan na ganta saboda kyau ɗinta ne tamun. Manzo Allah ya ce fa asa husnuhunna an yurdihinna, kyansu zai iya ruɗan su. Kullum in sun zo kawai kyansu suke kallo, sai su ki su yi maka biyayya saboda kai kuma kyan ka aura. Na wani an ce ya auri wata makaho ne, sai ya auri wata mace, kullum ta zauna ta yi kwalliya sai ta ce a ina ma kana da ido kaga hanci na, a ina ma kana da ido kaga ido, kana da ido kaga kyan ido na, kaga kyan ba. Ranar da ta dame shi ya ce ke da kina da kyau yanda kike faɗa, da maza masu ido ba su bakki ga makaho iri na ba. So kaga wannan kyansu yana rudan su. Manzo Allah ya ce to kar ka auri mace. Ba wai ba a son ka aure ta dan kyau, ka nemi kyan, amma kuma akwai zaɓi wanda manzo Allah ya baka. Yace wala tazawwaju hunna li amwalihinna, kullun ka auri mace dan kuɗin ta, saboda zaka zamanto mijin hajiya. Fa asa amwaluhunna an tudgihinna, kuɗin su zai iya sa su dinga maka ɗagawa. Kana tashi ka je ka yi cefa ne, bayan da zaka yi a gidan zaka ci, in baka yi ba ranan babu ci, sai dai ka wuni da yunwa. An gane, ɗauki kaya ka wanke, sai ka wanke. Manzo Allah ya ce walakin tazawwajuhunna ala addini, ku aure su saboda addinin su. Mace mai addini ake so ka nema. Idan tana da addini to sai ka ƙara da kyau din da dukiyan wannan, ba zai addinin ta zai hana ta ga dukiyan ta, zai hana ta ga kyanta. Manzo Allah ya ce wala amatun sauda, ka auri mace wato baiwa baka khardima wacce take ai ko karma'u in ji manzo Allah, wacce take an mata tabo a hancinta na bauta, amma ta zatu dinin, tana da addini, afdalu, shi yafi maka alkhairi. Sannan manzo Allah ya gaya maka ya ce a duniya mata'u, duniya gurin jin daɗi ne, amma wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Cikakken jin daɗin duniya shine ka samu mace ta gari wanda in nazara ilaiha sarratu, idan mijinta ya kalle ta zai ji hankalinsa ya kwanta, ta faranta masa rai. Wa in amaraha ada'atu, in ya ce yi kaza wance za ta yi. Wa in gaba anha hafizatu, in bayi nan za ta kiyaye mai mutuncinsa, fi nafsiha, a karan kanta, wa malihi, da dukiyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku ga, domin a zamanin jahiliya an zo mata ba su da kima, ba su da kima. Sai sa za ku ga hatta da ba dan zuwan musulunci ba, in mutum ya haifi ya mace kawai sai je tona rami ya birne ta, ya birne ta ba kawai saboda ya haifi ya mace.
Manzo Allah da ya zo ya daga kiman ya mace, ya ce ma hal Qur'ani yana gaya mana wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan wata aka birne ta aka tambaye ta dan me aka kashe ta, ita ma bata san dan me aka kashe ta ba. Ba su san 'ya'ya mata, mace ba ta da daraja a lokacin kafin zuwan musulunci, ba ta da kima. Da manzo Allah ya zo, annabi sai ya ce bar ku ji, hubbiba ilayyan nisa'u, ni kan ina son mata, Allah ya sa ina son su, saboda annabi ya daga darajar su. Waɗi annabi ya ce ina son turare. Kar ka zamanto kullum kana namiji ko kana abin nan, ka shigo masallaci ya zamana sahu duk kai kadai ka fitini sahun gaba ɗaya, sahun gaba da na baya, musamman ka yaka Allahu akbar hammatan ka in ta bugu. Don Allah do annabi wannan duka a kiyaye. Ana son mutum ya dinga sa turare. Manzo Allah yana son turare. Sannan waju ilat qurratu aini fi salah, manzo Allah ya ce an sa sanyin idaniya na a sallah. To Allah ya ba mu mata nagari da 'ya'ya nagari. Sannan albanina, Allah ya faɗa cikin ayan mutane suna son 'ya'ya. To su ma 'ya'ya abun so ne idan ya zama ba alfahari za a yi da su ba. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce tazawwajul wuludal waluda, ku auri mata masu aihuwa waɗanda za ku yi soyayya da su, saboda inni mukathirun bikum al'umma yawmal qiyamati, ina son ranar kiyama in nuna ku in ce waɗannan dukkan su al'umma na ne, in ji manzo Allah ya ce in yi alfahari da yawan ku. To ana so, amma ba kuma yanda mutanen mu suke tafiya ba, kai ta ɗirko yaya baka da yanda za ka yi da su, ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi ba. Ƴaƴa ka dinga haifo iya ƙarfinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. Ku in ƴaƴa biyu za ka iya ɗaukan nauyi, to ka haƙura da ƴaƴa biyu ɗin nan. In uku ne ka haƙura da ƴaƴa uku. Amma yanda muke ganin abubuwan da yake faruwa, dukkan mu na almajirai ne, almajirci ne ya haife mu. Iyaye da kakanni kabiran an kabirin duk a gidan almajirai muka taso, har bara duka mun yi. Amma tsakani da Allah, irin barar da muke gani yanzu irin ta ne ake so? Wannan barar ba ita bace wallahi, tsakani da Allah. Duk da waɗanda suke kushe bara su kansu muna ba su shawara su fahimta ba dukkan mai bara ba ne kuma almajiri. Akwai waɗanda matsananin rayuwa ya sa su yau da gobe da iyayensu a gari, amma za ka gansu da roba suna yawo. Kai kuma in ka gansu sai ka yi musu kuɗin goro gaba ɗayansu dukkan almajirai, ba haka ba ne. Amma alhamdulillah mu gidajen mu zawiyoyi ne da almajirai. Abinda muka sani, almajiri ya shiga gida ya yi bara, allazi wahidi mai shi ya taimaka masa, wannan labas, ba wani abu a cikin haka. Amma irin baran da zaka ga yara suna zuwa jikin mota, daga sun ga mai mota ko sun ga mai mashin, Alhaji da Allah a taimaka mun, ko guraren cin abinci su je, kai ka san wannan kwaɗayi ne ya kai su, ba buƙatan yunwa ba ne. So irin waɗannan baran da Allah, ƴan uwanmu waɗanda muke mu almajirai, mu yi kishin almajircin. In mun gan su inda abin da mu taimake su, mu taimake su, mu ba su, mu kaɗa su su yi gida. Irin wannan baran musulunci bai yadda da shi ba. Wannan bara ne da yaro zai tashi da kwaɗayi da neman abin hannun wasu, ta yadda in ma bai samu ba gaba sai ka ga yana sace-sace. To irin waɗannan baran dole za mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Amma almajirci gaskiya ne, ita ta haife mu, muna son ta, kuma komai muke gadara da shi. Yanda sarki yake gadara da rawaninsa, gwamna yake gadara da kujeransa, haka muke gadara da almajirta, saboda ita ta haife mu, kuma mun ga alkhairinta. Duk abin da muka samu albarkan Qur'ani ne. Amma kuma irin wannan barar da ake yi, bara yara su dinga zuwa guraren kaza, ka ga yaro ma wasu an samu marasa imani su sace yaro. To irin waɗannan baran gaskiya dole sai an kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, kuma 'ya'yanmu ya zama mun kula da su. Sannan abu na gaba, mutane Allah ya faɗa cikin wannan ayan ya ce almal, mutane suna son dukiya, alqanadiril muqaddarati, mutane suna son dukiya. To ita ma dukiya tana da amfani, ana son a sota. Allah Tabaraka wa ta'ala kai roƙon ya baka dukiya, amma ta zamana a hannunka ba a zuciyanka ba. Dukiya in ta zamana a hannunka, in ta zo za ka yi ta bayarwa ne, za ka yi ta bayarwa, za ka yi ta bayarwa. Allah yana faɗa in dai dukiya ce Allah ya baka, amma lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗan masu dukiya ya ce wa yudimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ana son dukiyar da zaka yi ta ciyarwa, ka bayar da abinci, ka bayar wa marasa galihu, ka ba da, musamman irin wannan watan. Kowa ya daure ya ta yi, duk wanda Allah ya bashi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa wa atal mala ala hubbi dhawil qurba wal yatama. Masu dukiya su ne mutanen kirkin da suke ba da dukiyansu A bisa suna so su ba wa miskini, su ba wa maraya, su ba wa wanda aka kama shi a gurin yaƙi yana son ya fanshi kansa, duka waɗannan. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana cewa allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar daga dukiyan da kuke nema, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kar ku nufi dukiyar ku da bai da kyau sai ku ce gashi wannan dukiyan shi kuke so ku ciyar. Ba haka ake yi ba. In zaka bayar, ka ba da mai kyau. Walastum bi akizi, abin da za ku bayar din ku kuma ba za ku iya bayarwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wala unabbiukum.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
ولأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Ga 'ya'ya an maka bayani a baya, ga mata, ga dukiya, an ce duka kuna so. To ƙul ya Rasulallahi, ka gaya musu, a unabbi'ukum, in ba ku labari mana, bi khairin, da abin da yake shine mafi alkhairi, min zalikum, game da abin da muka gaya muku na mata da 'ya'ya da dukiya, ga abin da ya fi su. Amma fa wannan abin wanda za su zaɓe shi, lillazina taqaw inda rabbihim, ga waɗanda suka ji tsoron Allah za su samu wannan abin a gurin ubangijinsu. Kun san me za ku samu da yafi 'ya'ya da mata da dukiya? Akwai jannatun tajri min tahtiha al-anharu, za ku samu aljannatai, Allah zai ba ku aljanna wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Sannan in kun shiga aljannan nan, khalidina fiha, har abada za ku dawwama a ciki, ba za ku fita ba. Wa azwajun mudahhara, za a ba ku tsarkakakkun mata, ba irin matan nan ba da kuke tunani. Kaga matan nan yanzu, duk yanda kake son matan kan dai kai musulmi ne, an ce tana haila sai dai kallo, ba yanda za ka yi. Amma can ba sa haila. Waɗansu irin tsarkakakkun mata, hurul ain, Allah zai baka. Sannan bayan wannan ga mata ga aljanna, Allah ya ce babban abin da zan baku kuma wa ridwanun min Allah. Allah zai baka yardansa, ya yadda da kai. Ba abin da ya kai wannan daɗi. Ko aljanna bata kai yadda Allah daɗi ba. Ko mun me za Allah zai baka aljanna bai kai yaddan Allah daɗi ba. Wannan shine babban abu. Sai yasa daga nan zaka gane girman sahabban annabi da Allah yake cewa radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yadda da su fa. Anan zaka gane girman sahabbai malam. Allah ya yadda da su. Wannan a lahira, a aljanna ma dan aljanna abin da yake nema abin da sahabbai suka samu a duniya ne. Sun sami yardan Allah. To a lahira ma in ka je lahira kana cikin aljanna, ƙarshen abin da zaka nema Allah ya baka wanda daga shi bayan ba wani shine ka samu abin da sahabbai suka samu a nan duniya, shine ridallahi, yardan Allah. Sannan kuma babban abu bayan wannan yardan Allah, Allah zai ce to yanzu kun gama komai, kun gama jin daɗi, na yadda da ku, to kuma barin yayi za ku gani. Dukkan mu sai mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala kallo da yanda ya so, yaya yake, ya yake, sai dai mun je can za mu gani. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. To wa ridwanun min Allah wallahu basirun, Allah masani ne bil ibadi, da bayinsa tabaraka wa ta'ala. To wannan aljannar da kuka ji ana faɗa, Allah ya yi wa muminai alƙawarin ta kamar yadda ya zo cikin suratul Tauba, ya ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati, Allah ya yi wa muminai maza da muminai mata alƙawarin jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai ba su aljannatai wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma in sun shiga aljanna ba fita har abada. Wa masakin tayyibatan, Allah ya yi musu alƙawarin guraren zama masu tsarki a cikin aljanna, fi jannati adin, cikin aljanna na adunu, ita ce ƙarshen aljanna. Sannan wa ridwanun minallahi akbar, yardan Allah kuma ya fi dukkan wannan abun aljannan daɗi. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda yake ya faɗa a cikin hadisi, ya ce iza da khala ahlul jannatil jannata, annabi ya ce in yan aljanna sun shiga aljanna, ya ƙulu Allahu lahu, Allah sai ya kalle mu muna cikin aljanna, ba za mu ce ya kalle su ba, ya kalle mu muna cikin aljanna insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce Turiduna shay'an azidukum, kuna son wani abu in ƙara muku? Kaga mu ai ƙarshen ni'ima. Fa yaquluna, sai mu ce muna cikin aljanna, ya rabbana, ya Ubangijinmu, wa ayyu shay'in afdalu min hadha, yanzu akwai abin da yafi wannan abin da ka ba mu? Fa yaqulu, sai Allah ya ce akwai. Kun san me yafi aljannan nan daɗi? Ridaya, yardana. Sai Allah ya ce fala asqatu alaikum ba'dahu abadan, bayan na yarda da ku har abada ba zan ƙara fushi da ku ba. La ilaha illallah. Allah kar ka yi fushi da mu. Wannan al-Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisin. Sannan a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu basirun bil ibad, Allah yana sane da bayinsa. To fa ku sani, sanin Allah nan, Allah yana sane da muminai kuma yana sane da masu ɗagawa, su ma in sun saba Allah zai kama su. Sai sa a ranar lahira za ku ga dangane da abin da ya shafi ganin Allah, fiskokin da za su ga Allah, Qur'ani sai ya sifanta maka fiskokin, sai ya ce wujuhun yawma izin nadira, akwai wasu fusaku ranar kiyama nadira, zaka ga suna haske, ila rabbiha nazira, saboda za su kalli Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa muna cikin su. Babu abin da ya kai wannan daɗi. Sai da tuna Rabi'atul Adawiyya, babban sufiya, wanda malam mace mai kaman maza ba, wanda ita ta kai mukamin da a lokaci ɗaya tana iya mai da ɓarawo ya zama wali. Malam Murtala kana nan? Tana mai da ɓarawo ya zama wali. Ɓarawo ya shiga gidan sai da Rabi'atul Adawiyya. Da ya shiga gidan sai da Rabi'atul Adawiyya, ya zo ya duba, ya duba, to gidan sufaye, ya duba ba komai, ko tukunyan girki babu. Ce wannan irin matalaucin gida. Ya kama hanya zai fita, sai ya ganta, sai ya ce to na fita ba dukiya ga mace ita kaɗai, ai bai kamata in bata haka ba. Sai ta ce masa me kake so? A ke ma kin san me nake so. Ta ce to da sharadi. Ta ce masa kai alola, kai sallah raka'a biyu, ga gurin da nake sallah, kai sallah, kana yin sallah ka zo, in kai na kake so zan baka duk abin da kake so zan baka. Sai da sai ce to na yadda, tunda shi ya ga ganima. Sai ta bashi guri, gurin da ake a rana ɗaya takan yi sallah raka'a 1000 a gurin. Da haka kawai ɓarawo ya yi sallah, ya ce Allahu akbar, kawai ita kuma yana sallah, ita kuma sai ta ce Allah gashi ya fiskance ka Allah, ni kuma na damƙa amanar zuciyanka a gabansa, a gabanka Allah ka gyara shi. Kawai yana raka'a biyu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai kawai sai ya juyo mata da fiskar da ba da shi ya shiga sallah ba. Sai ta ce yaya? Sai ya ce jazakillahu khairan, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya shigo a barawo ya fita a wali. Haka yake. To ita ce take faɗan wannan baitukan, take cewa akan Allah, ta ce uhibbuka hubbaini, Allah ina son ka hubbaini, soyayya iri biyu. Hubbal hawa, son farko ina son ka saboda ina son ka kawai a raina, soyayya ta sani na ji ina son Allah. Wa hubban, akwai kuma so na biyu, li'annaka ahlan lizaka, saboda ka cancanta a soka. Ta ce fa amma allazi huwa hubbul hawa, amma kaga son farko da nake maka wanda so ne na soyayya, fa shuguli bi zikrika amman siwaka, saboda na shagalta da ambatan ka, na bar ambatan wanda duk ba kai ba. Ko yaushe in ta zauna cikin ambatan Allah take. Ka san an ce man ahabba shay'an aksara min zikrihi, in kana son abu zaka yawaita ambatansa. Ko budurwanka ne kana zaune abokinka ya zo, kai ai yau na ga budurwanka, ka ganta saboda Allah, ai na ka ganta, zaka ga kana son yayi ta baka labari. In ya tsaya ma zai tafi, ka tsaya ka ƙara samun labari mana, saboda kana sa ambata maka abin da kake so. An ce man ahabba shay'an aksara min zikrihi, wanda yake son abu zai dinga yawan ambatansa. Shine tace fa shuguli bi zikrika amman siwaka, Allah na shagalta da ambatanka, na bar duk wanda ba kai ba. Tace wa ammal ladhi anta alul lahu, sanda nake maka kuma wanda ka cancanta da shi, fa kashfuka lil hujbi hatta arak, ina so ka yaye min hijabi har sai na ganka. La ilaha illallah. To haka yake, ana samun bayan Allah a nan duniya ba a ganin Allah ido da ido. Wanda ya ga Allah ido da ido halitta ɗaya ne, shi shi kaɗai, bayan shi ba ƙara ba. Eh, kun san ba bayan faɗi sunan shi ba ko? Al'alamul mufradu, shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kaɗai ya ga Allah. Duk da an samu malamai suka ce, wasu suka ce annabi ya ga Allah, wasu suka ce ai bai gani ba. Shehu Ibrahim ya ce to ku ɗauko gaba ɗaya malaman ku zo muku hukunci. Ya ce, in ji Shehu Ibrahim ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun siwa hadha wara'a wara'i. Eh, annabi ya ga Allah, wallahi annabi ya ga Allah, da idan annabi ya ga Allah, da jikin manzon Allah annabi ya ga Allah. Wa qaulun siwa hadha, duk wani zancen da zai ce annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, yana bayan bayana. To mu ma yana bayan bayan mu, hakika annabi ya ga Allah. To a ranar lahira ne za a ga Allah kamar yadda muka karanta ayoyi yanzu, amma a nan duniya an keɓance wannan falalan wa annabi Muhammadu, hatta annabawa ba su samu ba, saboda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah ai. Qala rabbi arini anzur ilaika.
Qala lan tarani, Allah nuna mun kanka in ganka. Allah ya ce ba za ka iya gani na ba. Kaga Allah sai ya ce lan tarani, kai ne ba za ka gani ba, bai ce lan ura ba a gani na ba. Da Allah ya ce ba a gani na sai zama na kowa da kowa, amma sai Allah ya ce lan tarani, kai ne dai na haramta ba za ka gani ba. Walakin zur ila aljabali, Allah ya ce amma ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen nan ya tsaya a yanda yake to zaka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, da Allah ya tajalli wa dutse, ja'alahu dakkan, dutsen sai bindiga, wa kharra Musa sai ka Annabi Musa ya faɗi yana sume. Kaman da ya tashi bayan wannan iya hasken da ya gani kawai na tajallin Allah, Annabi Musa sai da ya tashi kaman ka ce kilomita 40, sai ka samu wani dutse kaman dutsen kobin nan. To Annabi Musa yanzu in tururuwa tana kan dutsen kobin nan misali, bayan yayi wannan abin, in tana tafiya yana jin tafiyanta, yana jin takunta tif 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 tif, sai da ya zama da kofan gashinsa ta ko ta ina a jikinsa, duk kofofin gashinsa sun zama kunne, yana iya jin tafiyar tururuwa, yana iya jin maganganun tururuwa. To wannan zai gwada maka ya girman annabi shi kuma da ya zo suka yi munajati da Allah. Shi kuma annabi aka yi munajati da shi a al'arshi malam, a gurin wanda al'arshin nan aka zo, Annabi Musa da ya zo lokacin shi fa zai yi magana da Allah ne, baya ganin Allah, amma aka ce fakhlana alaika, cire takalminka, innaka bil wadil muqaddas duwa, kana wani guri mai tsarki. Annabi Muhammadu kuma yana zuwa kan al'arshi zai cire takalmi, aka ce taka al'arshin da takalmi ka zo yadda kake, saboda girma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya sa sai sa Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam yana faɗa, yana cewa ra'aitu rabbi bi aini qalbi fa qultu la shakka anta anta. Yace na ga Ubangiji na da idon zuciya na, nace to haka Allah kake, lallai kai din kai ne. Ma'ana ana ganin Allah amma da idon zuciya. Amma Ahlus sunna malaman mu sun yi ittifaqi gaba ɗaya za a iya ganin kuma Allah ta mafarki. Za ka iya ganin Allah a mafarki, amma fa in ka ga Allah a mafarki ba kuma abin da ka gani yana nuna maka haka Allah yake ba. A shi ka gani amma ba haka yake ba, saboda laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ka sa Allah ya gagara. Shine za a ce maka tabaraka wa ta'ala, ce maka gashi yana nan, yana can, yana sama, yana ƙasa. Ka san haka yake. Yan sama yadda mu ma muke neman shi yana sama sama, su ma saman neman shi suke suna shi yana ƙasa ƙasa. Su ma haka yake tabaraka wa ta'ala, haka Allah yake. To da aka yardan Allah babban abu ne, Allah ya bamu. Abu Firasil Hamdani yana da wasu baituka wanda waɗannan baitukan nashi ba kan Allah ya yi su ba, amma malamai sufaye sukan juya baitukan ma'anansu ya koma akan Allah. Suna cewa falaitaka tahalu wal hayatu mariratun, ina ma za ka yi min daɗi ya zama na kai in ka so ni na ji daɗi duk rayuwa ta yi kunci. Walaitaka tarda, ina ma kai za ka yarda da ni, wal anamu gidabu, duk halittu su yi fushi da ni in kai ka yarda da ni ya Ubangiji. Walaita allazi baini wa bainaka amirun, ina ma abin da yake tsakanina da kai ya zama na rayayye, wa baini wa bainal alamin kharabu, amma abin da yake tsakanina da sauran talikai ya zama na ya rushe. Idza sahha minkal wuddu fal malu hayyinu, in ya zama da soyayyar ka ta inganta gare ni ya Ubangiji, to ai dukiya duk ƙarya ne, domin wa kullul ladhi fawqa turabi turabu, duk abin da yake kan ƙasa shi ma ƙasa ne. To ya zama da soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala ake nema, Allah ya ba mu soyayyarsa. Alladhina yaquluna
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
As-sabirin.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina yaquluna, kun ga ba a da can mun karanta ayat can da Allah yake faɗan sifofin malamai ba, warasikhuna fil ilmi, to sifofin su ne har yanzu Allah yake bayarwa, kuma waɗanda su ne suka zaɓi Allah, suka zaɓi aljannarsa akan mata da 'ya'ya da dukiya. Sai Allah ya ce sifan mutanen nan alladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana ya Ubangijinmu, innana amanna, wallahi lallai Allah mun yi imani da annabin da ka turo shi da shi, mun yi imani kai kaɗai ne abin bauta, dan haka faghfir lana, Allah ka gafarta mana zunubana, dukkan zunubanmu, amin ya Allah. Waqina, Allah ka tsare mu da azaban nari, daga azaban wuta.
Waɗannan ga sifansu na gaba, as-sabirina, su ne masu yawan haƙuri. As-sabirina, masu haƙuri akan bin Allah, masu haƙuri akan saɓawa Allah, masu haƙuri akan cutar da cutar wanda bayin Allah suka yi musu. Kun san haƙuri babban abu ne. Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Manzo Allah ya ce kadal halimu ay yakuna nabiyyan, mai hikima da haƙuri ya kusa ta zama annabi. Law kana sabru rajulan, da haƙuri mutum ne, lakana rajulan salihan, da ya zamanto mutum nagari. Annabi yana son masu haƙuri, Allah yana son masu haƙuri. To sifan mumine su ne as-sabirina, masu yawan haƙuri, wa wasadiqina, masu faɗan gaskiya. Duk gaskiya, ko akan su ne, ko akan na kusa da su ne, ko akan maƙiyinsu ne, ko akan masoyinsu ne, in dai gaskiya ta zo sai sun faɗa. Wal qanitina, masu yawan yi wa Allah da manzon Allah biyayya. Wal munfiqina, masu ciyar da dukiyansu, kullun suna ungu ungu ungu. Kun san manzon Allah ya ce ma na qasa malum, ma na qasa malum min sadaqati, dukiya ba ta raguwa in kana yin sadaka. Ita dukiya kun san komai in kana zara a cikinsa raguwa yake yi, ba haka ba ne? To ita dukiya sabanin haka. Eh, manzo Allah ya ce ita kullun karuwa take, in kana bayar da ita karuwa take, in kana bayar da ita karuwa take. Wal munfiqina, ana son ciyarwa. Kuma shi Allah ya alƙawari duk abu ɗaya in ka ciyar ana ninka maka shi 10 ne. Na taba ba ku kissan wani bawan Allah da ya yadda da irin wannan ayoyi da Allah yake faɗa, imaninsa ya kai. Sai ya zamana a gidansa sun tashi za su ci abinci, amma babu abinci. Abin da suke da shi suna da kwai guda 10 kacal. Suna ƙoƙarin za a dafa kwai guda 10 ɗin nan, kawai sai suka ji almajiri, allazi wahidi, irin misali yanda almajiran mu suke yi yanzu, yana bara. Sai mai gidan ya ce wa iyalinsa, ɗauki koyin duka 10 ki bashi, ba mu da abin da za mu dafa. Ya ce ki ɗauka ki bashi, Allah zai kawo. Yana da yaƙini. Da haka da ta bashi, almajiri ya tafi. Can suna zaune kawai sai suka ji an yi sallama, sako daga gidan Alhaji wani. Me ya faru? Aka kawo ƙwarya, suna buɗewa sai ga ƙwai cikin ƙwarya. Sai ce irga, gaya wa matansa. Sai ta irga ɗaya, biyu, sai ta irga ƙwai guda 90. Sai ce ba 90 muka yi ba, ba 90 muka yi da Allah zai bani ba, 100 zai bani, ya aka yi zama 90? Ya ce kwai da nace ki bawa almajiri guda 10, 10 kika bashi? Ta ce a na cire ɗaya ne saboda. Ya ce to kin yi mana asaran 10. To haka yake, kin yi mana asaran 10. Sai yasa ake son in ka bayar ka bayar, kar ku raina sadaka yan uwa. Manzo Allah yana cewa fa idawul qalil khairun min al hirman. Wallahi tallahi, kun ji na rantse muku da girman Allah, sadaka tana ture bala'in da kake tsammani da wanda baka da tsammani. Kar ka raina shi, tunda Allah ya ce yana so, in ka bashi babba ne a gurinsa. Annabi ya ce fa idawul qalil khairun min al hirman, ka ba da dan kadan yafi a ce ka hana. Zai iya yiwuwa in kana da naira 100 ka ba da naira 5, ba za ka dawo ba sai Allah ya ninka maka. Za ka iya ganin kila wani bala'i ya din faro ka, misali la sama Allah wala kaddara, Allah ya sa Allah ya ce ya kaddara wa mutum in ya fita mota ko wani tirela za ta taka shi ko wani abu, daidai fitan sannan sai ya ba da sadaka, sai tirelan ta zo da aka yi za ta taka shi, ga ta fa tana nan, shi kuma ya taho kawai sai ka ga wani dutse a gabansa ya yi tuntuɓe, sai ya fasa yatsa. Garin ya tsaya yana ciccilla kafa ka yana jin zafi, tirelar da za ta take shi din sai ta shige. Saboda albarkacin sadaka an canza wannan kaddaran na tirela ta taka ka da ciwon kai tuntuɓe. Kar ku raina sadaka. Annabi ya ce tadara kul gumuma wal humuma bis sadaqati, ku riski bakin cikin ku da bacin ranku da damuwoyin ku da yawan yin sadaka. Yakshifullahu ta'ala durrakum, Allah zai yaye muku duk cututtukan ku. Wa yansurakum ala aduwikum, Allah zai taimake ku akan abokan gaban ku in kuna yin sadaka. Wal munfiqina kenan. Sannan Allah ya ce daga cikin sifan mu'minai wal mustaghfirina bil ashar, su ne masu yin istighfari bil ashari, lokacin sulusul lailal akhir, kamar irin ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4 dare, shi ake nufi da al ashar. Wannan lokacin duk alkhairin duniya yana wannan lokacin. Ka tashi ka nema, ka rage bacci musamman a wannan lokacin. In ka tashi ka yi ta addu'a. Me yin addu'a a wannan lokacin baya talauci, wallahi baya talauci, ba kuma ya shiga damuwa, baya shiga kunci, baya shiga bala'i. In rashin lafiya ne ya dame ka, tashi ƙarshen dare ka yi addu'a. Talauci ya dame ka, tashi ƙarshen dare ka yi addu'a. Aure kake so, tashi ƙarshen dare ka yi addu'a. Karatu kake so, tashi ƙarshen dare ka yi addu'a. Bil ashari. Kuma in ka zauna ka yi, in ka yi lafila raka ɗaya biyu, to yanda aka ce istighfarin nan, ka riƙe carbinka kawai, astaghfirullah, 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 atubu ilayhi, A yi ta yin haka. Allah tabaraka ta'ala yana son haka. Ya zo kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Zariyati, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Masu tsoron Allah suna cikin aljanna wacce take da koramai da idanun ruwa ta ko ta ina. Akhizina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya musu alkawari na jin daɗi. Innahum kanu qabla dhalika musinina, saboda a duniya sun kasance masu kyautatawa. Sannan kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance kaɗan suke yin bacci da daddare. Wa bil ashari hum yastaghfiruna. A lokacin al'ashar, ƙarfe 2n dare ko 3n dare ko 4n dare, za ka same su suna ta yin istighfari. Haka ya faɗa cikin suratu Sajada, ya ce inna ma yuminu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha kharru sujjada. Ya ce waɗanda suke yin imani da ayoyinmu, lokacin da aka karanta musu, aka faɗakar da su akan ayoyin Allah, sai kaga sun yi sujjada. Wa sabbihu bihamdihi, kaga suna ta tasbihi da godewa Allah. Wa hum la yastakbiruna, ba su da girman kai. Girman kai rawanin tsiya, in ji Bahaushe ko? To gaskiya ne, Allah ya raba mu da shi. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa hum la yastakbirun. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, zaka ga jikinsu yana kyaman shimfiɗu. Ga katifa mai laushi, amma sai ka haramta wa kanka ka tashi kai ta salloli kana addu'a. Suna addu'a, suna cewa yad'una rabbahum khawfan wa dama'a, suna roƙon Allah, suna tsoron azabarsa, suna kwaɗayin rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, dukiyar da muka ba su kuma suna ciyarwa. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi mala'ika Jibrilu, bari ku ji wani abin mamaki. Ya ce wa mala'ika Jibrilu, ayyul laili asma'u, wani dare ne, a wani yanki ne na cikin dare aka fi karɓan addu'an bayi? Kun ga annabi ya tambayi Jibrilu. Mala'ika Jibrilu sai ya ce la adri, ban san wani lokaci ba ne aka fi karɓan addu'a. Ghaira annal arsha, sai dai na lura da al'arshin Allah ya hatazzu inda sahari, duk lokacin sahur, lokacin al'ashar, sai al'arshi sai ya kama rawa shi kadai yana jijjiga. Al'arshin Allah sai ya kama jijjiga. Malaika Jibrilu ya ce ban san a wani lokaci ake amsan addu'a ba, amma na lura duk ƙarshen dare, kamar irin ƙarfe 3 ko 4 misali. Malaika Jibrilu ya ce sai ka ji al'arshin Allah yana ta girgiza, ma'ana yana jiran wa zai roƙa a amsa masa. Sayyidina Abu Huraira da Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla yumhilu hatta yamdi shatr al-layl al-awwal. Allah yakan jinkirta har sai wato rabin daren farko ya shige. Summa ya'muru munadiyan, sai Allah ya sa wani mala'ika mai kwalla kira ya kwalla kira. Fa yaqulu, sai mala'ikan ya ce hal min da'in yustajabu la, akwai wanda zai yi addu'a Allah ya amsa masa? Hal min mustaghfirin, akwai wanda yake neman gafaran Allah ya gafira la, Allah ya gafarta masa? Hal min sa'ilin, akwai wanda yake da wani abu da zai roƙa yu'da a bashi duk abin da yake so. Allah ne yake cikiya. Don haka Luqmanul Hakim, wanda Alqur'ani ya ba mu dai Luqmanul Hakim da ake faɗa, kun san ana ce mai mai hikima. Wasu sun ce annabi ne, wasu suka ce ba annabi ba, bisa sabanin malamai. Wata rana yana zaune da ɗansa, sai yake cewa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, la yakunu diku akyasa minka, kar ka yadda ka bari zakara ya fi ka wayo. Yunadi bil ashari, lokacin asuba zaka ji zakara yana ta cara yana yi wa Allah kirari, wa anta na'imun, kai kana bacci. Sai yasa duk lokacin da hadisai sun tabbata daga manzo Allah, idan ka ji da asuba ka ji zakara ya kwada kira, manzo Allah ya ce to ka tashi kai addu'a, ya ga mala'ika ne. In dai ka ji zakara da asuba yayi kuka, to ya ga mala'ikan rahama ne. Kawai ana jira kai addu'a amsa maka ne. Da haka sai ku kiyaye, lokacin da kana kwance kana bacci ka ji yayi kukuru kuru ɗinsa, to tashi, ya hango mala'ikun rahama suna sauka, kana addu'a za a amsa maka. Kuma a lokacin daga kaji yayi caran, karka ce a bari in sauri in je in yi alula, daga kan shimfiɗan ka kawai kana ji yana yi, Allah a an tayo su, ka yi ta faɗa a zubo su. An gane, tunda shi aka fi roƙo ko? To amma dai ana son kuma Allah a fara roƙon imani. Akwai abubuwa huɗu da ake son mutum ya dinga roƙa. Allahumma inni as'aluka umran tawilan, Allah ina roƙonka shekaru masu yawa, umran tawilan. Sannan wa afiyatan tammatan, ina roƙonka lafiya tare da shekaru, shekaru masu yawa tare da lafiya. Wa afiyatan tammatan, sannan wa rizqan wasi'an, da arziki mai yawa. Sannan wal mauta alal imani, in kuma mutuwar ta zo mu cika da imani. To me kake nema bayan wannan? Ga shekaru masu yawa, ga lafiya, ga dukiya, mutuwar ta zo kuma an mutu da imani, kaga abu ya samu. To.
To ita roƙon Allah wannan tabaraka wa ta'ala, Allah kuma ya yi mana. To al-Imamul Qurtubi a wannan gurin ya kawo lafazin addu'ar manzon Allah da aka fi so da asuba mutum yayi. Idan ka tashi za ka yi addu'a wannan lokacin, akwai lafazi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Shaddad bin Aus daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce sayyidul istighfari, shugaban istighfari, istighfarin da ba wanda ya fi shi, an taqula shine ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Qala, manzon Allah sai ya ce, kun ga iya wannan addu'a, wa man qala ha minan nahari muqinan biha, duk wanda ya faɗi wannan addu'an da rana ya yadda da ita, in ji manzon Allah, fa mata min yaumihi, a wannan ranar sai ya mutu, qabla an yumsi, kafin ya kai yammaci, fa huwa min ahlil janna. Manzon Allah ya ce yana daga cikin aljanna. Wa man qala ha, wanda ya faɗi wannan addu'an minan laili, da daddare, wa huwa muqinun biha, yayi imani da ita, fa mata min lailihi, a cikin daren sai ya mutu, qabla an yusbiha, kafin ya wayi gari, fa huwa min ahlil janna. Wannan ma yana daga cikin mutanen aljanna. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu daga cikin mutanen aljanna. Shahidallahu akramakallah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الإمام الكلبي ya ce lamma zahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, lokacin da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, qadima alaihi habran min ahbaril yahud, wasu manyan malaman Yahudawa su biyu suka zo wajen Annabi daga min ahbari Sham, daga malaman Yahudawa na ƙasan Sham. Falamma absaral madinata, da waɗannan malaman Yahudawa suka hango Madinar manzon Allah, qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su sai ya ce li sahibihi, wa abokinsa, ma ashba hadhihi almadinati bi sifati madinati an-nabiy alladhi yakhruju fi akhir zaman. Wannan garin Madina ta yi kama da garin da annabin ƙarshen zamani zai bayyana. Falan ma da kala ala nabi, da suka shiga gurin manzan Allah, arafahu bis sifati, suna ganin Annabi sai suka gane shi, saboda ai akwai sifan manzan Allah a cikin littafin su, wannan ati da irin kamannin Annabi sai suka gane shi. Faqala lahu, sai suka ce anta Muhammad, kai ne Annabi Muhammadu? Qala na'am. Manzan Allah ya ce musu eh, ni ne Annabi Muhammadu. Qala, sai suka ce wa anta Ahmad, kuma kai ne Annabi Ahmadu? Kun san haka Annabi Isa ya gaya musu ai, ko yake ce musu akwai wanda zai zo ya ti min ba'di yasmuhu Ahmadu. To suka ce kai ne Ahmad? Qala na'am. Manzo Allah ya ce ni ne Annabi Muhammadu Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai suka ce to idan kai ne, nas'aluka an shahadatin, bari mu tambaye ka game da wata shaida da Allah ya bayar, in ka sani ka ba mu labari. Fa in anta akhbartana biha, in ka ba mu labarin wannan shaidan, amanna bika, za mu yi imani da kai, wa saddaqna ka, za mu gaskata ka. Fa qala lahu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce musu salani, to ku tambaye ni. Ka san duk wanda ka ji ya bigi ƙirji ya ce ku tambayi abin da kuke so, to ya tumbatsa, ya tumbatsa. Amma in ba Annabi ba, ba mai yin haka. Amma duk wanda kaga ya zauna ya ce ku tambayi komai, to gauɗe ne, wawa wawa ne. A ba yin haka yi. Aiwa ma utitu min ilmi illa qalila. Malaman education sun faɗa, ko teaching practice kaje zaka ga ana koya maka, in ka je gaban ɗalibai ka yi musu karatu, she su tambaye ka akan karatun. Kar ka yadda su tambaye ka wajen karatu, musamman kana koyar da irin ƙananan yara. Yanzu wani yaro ya ɗaga hannu, kai malamin Larabci, malam, me sunan leda bag da Larabci? Leda bag ɗin ba farin ba, baƙin. Sai ka ga ka kama zuru zuru da ido. Da haka malami bai cewa ku tambayi duk abin da kuka ga dama, sai wanda yake almajirin Allah ne kai tsaye, shine Annabi Muhammadu. Saboda shi manzo Allah almajirin Allah ne. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, ya Rasulullahi, falalan Allah mai girma ne a tattare da kai. Tare da fa Allah ya sanar da shi, amma zaka ji manzo Allah yana addu'a yana cewa rabbi zidni wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. To kaga kai ma an kaje zaka yi tambaya, kar kai irin na Annabi. Annabi ya ce sala ku tambaya, a shi Ko bai sani ba yayi shiru, yanzu Jibrilu zai zo da gudu ce musu kaza ne. Kai kuma kaga baka da Jibrilu, sai a barka da ido zuru zuru. Da haka manzo Allah ya ce salani, ku tambaye ni. Faƙala, sai suka ce wa annabi, akhbirna an a'zami shahadatin fi kitabillahi, ba mu labari game da mafi girman shaida cikin littafin Allah. Suna tambayan annabi, ka gani ko? Fa anzalallahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ala nabiyihi wa manzan Allah, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu. Lallai Allah ya shaida annahu, cewan shi Allah, la ilaha illa huwa, babu wani ubangijin da ya cancanta a bauta masa sai shi shi kadai. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah shi shi kadai. Wa ulul ilmi, malamai ma'abota ilimi su ma sun shaida ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah shi shi kadai. Ulul ilmi, malaman tafsiri sun saba. Ulul ilmi din aka ce annabawa, wasu malamai suka ce a ana nufin sahabban manzon Allah almuhajiruna wal ansar, wasu malamai suka ce ana nufin malaman Yahudawa, wasu malamai suka ce ana nufin malaman Kiristoci, wasu malamai suka ce ana nufin dukkan malamai na kowane zamani. To wannan ra'ayin shi yafi inganci. Malamai su ma sun shaida cewan Allah qa'iman bil qisti, Allah tabaraka ta'ala tsaye yake da adalci, la ilaha illa huwa, cewan babu wani Ubangiji sai shi wanda ya cancanta a bautawa. Al-azizu shine mabuwayi, al-hakim wanda yake mai hikima gwani cikin aikinsa tabaraka wa ta'ala. Sannan al-imamu Anas ya rawaito mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce man qara'a, duk wanda ya karanta wannan ayar, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim, inda manamihi, lokacin da zaka yi bacci sai ka karanta wannan ayar, manzo Allah ya ce khalaqallahu lahu 70,000 malakan, a take Allah zai halicci mala'iku 70,000, kuma wannan mala'iku 70,000 din an halicce su dan kai ne. Yastaghfiruna lahu, za su yi ta nema maka gafaran Allah ila yaumil qiyamati, har ranar kiyama. In dai ka karanta wannan aya, shaidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim, lokacin da zaka kwanta, to a daren a lokacin kana gama karantawa, take Allah ya halitta maka mala'iku 70,000, aikin su za su yi ta maka neman gafara har zuwa ranar tashin kiyama. Kuma in ka gobe ma ka ƙara, a ƙara halittan wasu 70,000, jibi ma in kai a yi ta ma kullum, ya zama na wannan mala'ikun aikin su kenan kawai suna nema maka gafara. To sannan wannan aya za ku ga kamar yadda malaman tafsiri suka ce tadullu ala fadlil ulama'i, tana gwada girman malamai, saboda da Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ya jingina mala'iku, sai ya ce wal mala'ikatu, na uku sai ya ce wa ulul ilmi, malamai. Ashe malamai suna da daraja, wa ulul ilmi. Sai sa annabi yake faɗa a cikin hadisi yake cewa innal ulama a warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa, saboda annabawa manzo Allah ya ce lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, annabawa ba su bar gadon dukiya ba, abin da annabawa suka bar gadonsa shine ilimi, shi kuma kowa zai iya gadon annabi ta kan wannan. Ana son kawai babban abu dai ka daure ka yi karatu. To manzo Allah ya ce al ulama warasatul anbiya'i. Sannan annabi ya ƙara cewa al ulama'u, kun ga malamai, umana'ullahi ala khalqihi, su ne Allah ya wakilta su su zamanto wakilansa akan halittansa. Sannan manzo Allah ya ƙara cewa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai lallai magada annabawa ne, yuhibbuhum Ahlus sama'i, duk halittun sama suna son malamai, wa yastaghfiru lahumul hitanu fil bahri, hatta kifaye a cikin ruwa suna yi wa malamai istighfari, suna Allah ka gafarta wa malamai, iza ma in sun mutu, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Sai sa a nan za ku ga kaman abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Akwai wata huɗu ba da ne yana da kyau da jaddada wannan jawabin. A ƙasar Najeriya mun shiga wani irin hali. Mu talakawa, abin da muke da shi gatanmu a ƙasar nan wanda Allah ya damƙa ajiyanmu a hannunsu ɓangare uku ne. Ɓangaren 'yan siyasa wanda muke yin ƙuri'a mu jefa domin mu zaɓe su su je su wakilce mu, sai ya zamana majoritin su yawanci sun ci amanan mu, ba su yi mana abin da muke so ba. Mun zaɓe su, amma yanzu za ka ga mu ne ba wuta, ba ruwa, ba magani a asibiti, ba hanyoyi mai kyau, ba tsaro. Wannan duka za ka samu ba su sauke haƙƙinsu akan wannan ba, sun ci amanan mu. Kaga a nan automatic mun rasa ɗan siyasa. Ɓangare na biyu su ne ɓangaren sarakuna, wanda waɗannan sarakunan kujerarsu yana wakiltan daular Usmaniya, daular Shehu Usman Dan Fodiyo da ya kafa, musulunci ne ya kafa su. To sai ya zamana da Bature ya zo, lokacin da sarakunan suka yi nisa da abin da Shehu Usmanu yake kai, Sai ya zamana sun sa zalunci, sai Allah ya turo Turawa, sai suka ƙwace ƙarfin iko daga hannunsu. Sai ya zamana duk girman sarki, duk rawaninsa da yadda zaka ga ya fito ya hau doki yana ana kada algaita, da ciyaman local government zai ce zo na baka kwayari, sai ya zo yana kasan ciyaman din local government. To sai ya zamana yau sarakuna ga 'yan siyasa suna zalunci, amma babu sarki da ya isa ya fito ya ce musu gaskiya kun yi zalunci. Kana faɗa ka sha jarmiyan ƙarshen rawaninka. Rawaninka shine ya faru. Za ku ga abin da yake faruwa da mai martaba Sunusi, Khalifa Muhammadu Sanusi, abin da yake faruwa da wasu sarakuna a Adamawa, abin da yake faruwa da hatta sarkin musulmai. Shi ma za ka ga kwanaki a Sakkwata kujeransa tana ɗan backsliding haka ne, tana zuwa je ka dawo. Saboda me? Ba su isa su fito su faɗi abin da ya saba wa san ran 'yan siyasa ba, yanzu za su cire su. To gatan talaka guda ɗaya wanda ya rage wa talaka shine malamai. Sai sa malaman kullum inda za su daure su yi haƙuri da abin da Allah ya ba su. Matsalan shine kun san ɗan siyasa, wani sa'in ɗan siyasa sai a hankali. Kada siyasiyu an ya kuna shaidana. Allah, ɗan siyasa wani sa'in ya kusa ya zama shaidan. Da ya zo sai ya bar malaman a talauci. Malami ne an yadda mutane gashi yanzu yadda kuke zaune kun ba mu amanan kwakwalanku. Yanzu kana ganin wani ɗan siyasa sai zo ya ce malam in na zo na ya san in na zo na ce muku wane bai da kirki kar ku yi shi, ya san na ɓaro mai aiki. Sai ya zo gida sai ya gaishe ni, sai ya zo mun wata yar miliyan 100. So kaga in na zo nan da ya lalakalla ko ba zan ce muku ku zaɓe shi ba dai zan ce ku yi shiru ku daina zagin sa. A magana ce ta gaskiya ko ba gaskiya ba? Kun gane? To sai suka bi malaman ma sai aka naɗe su da irin waɗannan. To sai ya zama na talakan Najeriya ya rasa yadda zai yi, kunci ya masa yawa. Shi ba ga ɗan siyasa ba, ba ga sarki ba, malamai kuma waɗansu su ba dukansu ba, waɗansu su suna biye wa 'yan siyasa. To ya kamata malamai su riƙe darajar kansu, manyan mutane ne. Mu ma kuma talakawa mu sani cewa yanzu ba mu da gatan da ya wuce mana malamai. Mu riƙe malamanmu, mu girmama su, ko mun ga abin da ya saba da su to mu saba da su cikin mutuntawa. Dan in ka sake dan siyasa ya ƙwace maka sarakuna, ya ƙwace maka malamai, to ina gaya maka ba yanda zaka je ka yi kuka, ka shiga dajin da sunansa ihun ka banza. To sai sa mu mutunta malamanmu na kowane ɓangare, mu ga girman su, mu ga darajar su, mu kiyaye musu alfarman su. In sun faɗi wani abin da ba mu saba ba a cikin harsunan mu da za mu yi magana da su, mu nuna suna da daraja. Shi zai sa dan siyasa ya dinga shakka mu. Amma in ya gane ka ballagazar da malamanka kuma shikenan an samu matsala. Su kuma malamai, dan Allah da mu almajirai mu tausaya saboda halin da ake ciki, mu dinga faɗan gaskiya daidai gwargwado. Daidai kun jira ce daidai gwargwado, mu dinga faɗan gaskiya daidai gwargwado. Ka sa akwai gaskiyar da ko gaskiyar ce sai ta zamo maka gatari, in ka haɗiye ta shikenan sai ta tsaya ma a wuya baki baki, sai a yi jana'izan ka. Don haka a dinga faɗa daidai gwargwado. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah, Allah ya ba mu dacewa. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Akramaka Allah, rufe mana da addu'a. Amin. Bismillah.
الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويبدل حمد الحامدين. ربنا تقبل منا.